Na sawa zai bani gata. Magana da nan ga sun rufe mana zuciyata, yanayin da na kintata yana rufe rayuwata. Ko shirin zai canja gobe cikin yanayin zatona, ni dai burkana ta ya zan warware ta. Na makance ba idanu, zunubai na sun rufe ni, zuciyata na ta kuka, gawaye ya rufe ni. Wai ina kuke makusanta, kar ku bar rana ta kashe ni, dan idan ta yi zawali kaina ko uwa bata bani gata. Rayuwata ta gajarce, mintuna ba san jirana, hange-hangen masu ƙarfi shi yake karya lagona. Gashi titin bai da ƙarshe, kuma an dannan guduna, babu ƙofa ko ta ƙwaya zara wacce ta bani mafita. Banda aiki ko ibada wanda za su dago kwarina, su da su ba wata yamma da za ta kai ka iya sanina. Ba gani ji ko kafafu wanda za su yi maka rana, gani bai riskar fadar haka ta ku ya gajarta. Ba hasashe ba dabaru wanda za su haɗo makama, farkon su haɗa da ƙarshe ɗaya ne du'in tunawa. Ko a zuci nake tunani sai ji ni ina ta kirma, dan abin ya girma ƙarfi na kira kun zuciyata. Babu nisa ko kusanci wanda zai iya taimaka ma, babu malam ko murabbi wanda zai iya bayyana ma. Sanda za a yi ma karatu to kwatance za a yi ma, ko ka ji shi da zaurance ne ake iya karkarta. Ba zamani ko makani wanda zai iya tattara shi, kuma babu kalar rubutu wanda zai iya zayyana shi. Kuma malam kayi karya in ka ce mana babu ne shan babu wuta wacce za ta sa ka ka karya ta gaskiya ta. Ko ina an kai yana nan ya fi rana bayyanawa, ita rana tana kusufi shi ko baya dadishewa. Daiman shi ne a zance kuma ba a kammalawa, shi yake karar da guna da gwani mai ƙura maita. Motsin wata da rana shi yake karar kowa, ya ce maka wane ya zo, gobe sai ka ji yayi gazawa. Yau da gobe da jibi da kullum su suke daɗa fantamawa, shi ko wanda nake batunsa shi yake iya kasara ta.
Bawo zahiri sai ya yi ta hange, wai ta yaya za bayan babu shi a ma'aunan farko da na ƙarshen makaranta. Allah na magwani cikin shi sace mun bai da sarki, ko ne ma yake yi babu shehi ba muridi, kawai ana yin takara ne dan shirin sabunta sauƙi. An ce madarar hakikar Allah ne ya riƙe ta. Shin akwai wani mai kama ne da abin nan da nake so? Babu ko a cikin misalai, shi buwayar du ya kwaso. Karkaja tarin kalamai, shi kaɗai Allah yake so, shi ya farlanta wa bayi a cikin kowace bauta. Allah ya kewaye shi, ya ki baiwa kauni dama, ko salati za ka yi sai dai ka roƙa shi ya yi ma. Ya yake yi, me yake yi, shi da shi suka bar wa dama, wanda ke yi da wanda ake wa karkaje neman saninta. Duk guda ɗaya kai mai Allah zai maka goma, kai zaton ka taimake shi da ɗan wani abu ne ma. Shi yake ma abin ka bashi na abin da ya taimaka ma, dan ya yi maka aiki wadda ba ka iya biyanta. Bayan magana gabansa in bai ma izini ba, daga sauti a gabansa ke ruguje aiki ku duba, kuma ba a kiransa in ba za a yi ladabi ba. Wato aziru na nan kuma ga kowa ta waje fita. Babu imani ga Allah in ba kai ima da shi ba, ba imani ga wanda bai so shi fiye da duka alam ba. Shi ne niyyar halitta wanda bai ba ba zai shigo ba, sansane a gaban imani kai mu koma makaranta. Mun sake haifar da san Allah gabayi ba da wai ba, in ka bi shi karan tsaye Rabbu ya so ka aiko ba ka yi kure ba, kuma ya yi ma gafara duba da nunin kai tabo ba. Ai wanda kan bi yana da alfarmar da ba a sa kai ta. Ko fushi Allah idan yayi shi yake iya warware shi, ko yayi nufin azaba in ya ce a bari ta tashi, kai kamar ma bai hukunci sai da burin ra'ayin shi, yadda ya so ba a juyarwa ko kwa a badalata. Barin sake haifar da talauci da musiba da azaba, kalika ta kama bayi in bayi koyi da shi ba. Dan an saka shi sinadari ne ba a yi in Kallo cikin dukkan halitta. Me wannan martabobin shi nake so rai da zuci, nake so in kusanta har in zamto mai makoci. Ga bacci na tabina kuma ga neman abinci, kai kwa ka san aikin ja ne ya fi ƙarfin rayuwata. To kuma cin abinci ba ruwa ba kula mata, babu bacci babu hutu babu wanki dan tufata. Ya girma na samu dama dan da bambancin halitta, dan ba haɗi a tsakanin haske da taɓo sun bambaranta. Shi haske ne daga Allah, daga Allah ya kasantu. Rayuwarsa irin ta tance shi ya koya mai karatu. To ta yaya zai kasantu ya zamanto mun kasantu mu da shi ɗaya ce ne? A a a a a a fa ka barta. Sai dai shi rama ne a cikin mu dawo karatu. Allah ya sa shi dan kawai mu ɗin mu ‘yantu, shi ma kuma bai da fata sai na burin mu rabautu da abin da yake cikinsa, himma dai kar mu gajarta. Duniya ta lahira ta tankaɗe ta kaba suna, duk inda na samu radai sai na gane akwai ubana. Gashi bani da wasu hijabai, duk suna kallon shirina. Abin nufin da na so riska ya wuce ni in kusanta. Ko da yaushe baɗini na shi yake kallo masoyi, kuma na san yana gani na, kuma ya san me nake yi. Ai shi masoyi ko da yaushe kulawa ce yake yi ga masoyi wanda ruhinsa yake neman ya huta. Duk da dai ni na yi rauni a cikin jerin masoya, shi yasa na sufurci nema la'alla ko dai za na koya. So nake duk wasu hijabai na garin in ba su baya, na zama bani da kowa sai wanda na bawa zuciyata. Ni nufina in kasance mai wazatin da hidima, na zama bawa cikakke wanda ke noma a gona, kuma banda nufin na ‘yantu ko kun san wata dama wadda zan samu wani ɗan taki ba da shi ba a rayuwata. Haka dai nake bulayi don kusantarwa ga girma, ina bin dare da rana don neman samun alama. Na san shi yana da tausayi, wataran zai bani dama na zamo a cikin keɓaɓɓunsa da baya ba sirata. Annabi, annabi, duba ni,